Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. A ɓangaren Rashida, tsaki ta ja kafin ta gyara zamanta a wajen gatansu, ta zuba masa namujiya tana bin sa da kallo. Ta ce, yanzu me yake faruwa? Shine abin da ta iya fartawa bayan saƙon kiransa ya kai kunnenta da mama ta kira ta sanar da ita. Menene ya saka kika yi jinkirin zuwa amsa kiran da na yi miki? Bata ce komai ba, sai ma wasa ta fara yi da zoben da ke hannunta. Dama magana ce akan kishiyarki uwar garki, sai yanzu ne ta ɗago ta dube shi, jin ya so sa mata inda ke mata ƙaiƙayi. To to to, abu yayi kyau gatanmu. Ina fatan dai an samu labari mai daɗi. Bushewa yayi da mahaukaciyar dariya ya ce, abin bai yi daɗi ba ko kaɗan. Don ta daina barci, ta tsaya akan ƙafafunta da ƙarfi da yaji take son ta ga bayan kuke da amaryarsa. Shiru ta yi tana nazarin maganar da ya faɗa mata kafin ta lailayo wata uwar ashariya ta tafka. Menene ita wannan matar take nufi da ni ne? Na ganta a wajen bokanta a zaune suna kulla yadda za su ga bayanki. Wata zabura ta yi ta ce, to ta rantse da shi gatan nasu, kafin ta ga bayana ni zan ga bayanta, sai na kashe ta. Shiru yayi yana nazarin ta yace, ke san baki iya cin kwan makauniya ba, ki nutsu ki ji makasudin kiran da na yi miki. Sai ta gyara zama ta ce, kunne na naka ne gatan mu. Sai da ya gama rubuce-rubucensa kafin ya ce, akwai wata mata na ganta za ta zo cikin jerin matan mijinku. Ki sani ita wannan ɗin ta fita daban domin dai ita murucin kan dutse ce, bata fito ba sai da ta shirya. Sai ta sauke ajiyar zuciya. Amma ta yaya zaka ce na kwantar da hankalina bayan kuma ka ce bata fito ba sai da ta shirya? Sai da ya kuma yin wasu rubutu akan ƙasa kafin ya ce, saboda ita za ta yi miki dukkan wani aiki da za ki yi a nan gaba, kuma komai zai zama naki domin ita ɗin ma za ta yi nata zamanin ne ta bar miki fadar. Ke da jin daɗi ta ce, na riga da na yarda da dukkan abin da ka faɗa, amma yanzu dai ka yi min maganin waccan 'yar iskar da ke ƙoƙarin tarfawa gare na nono. Ina so ta san ita bata isa ta saka kwaɓa ta yin ruwa ba. Sai da ya kuma yin wannan mahaukaciyar dariyar tasa kafin ya ce, ita waccan ki bar ni da ita, ni kaɗai na san abin da zan yi mata. Sai dai fa an kuma samun ƙaruwa daga amarya. Kira tashin hankali ta ɗago ta kalle shi ta ce, wai gatan mu ita wannan mata duka nawa take da har za ta gagara aikinka? Amma dama dai ta zo gidan nan ta zuba 'ya'ya ne ko? Ki iya bakinki, kar ki kuskura ki furta kalma mara daɗi akan aikinmu, domin kin san sarai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ita kuma wannan matar kainuwa ce da shan Allah. Idan kika takura akan fitar da ita, babu shakka za ki share hanyar zuwa makabarta ne da kanki. Da sauri ta shiga taitayinta domin ta san sarai wane ne gatansu, idan ya faɗa zai iya cikawa. Ta ce, tuba nake mai dafa mana, kai ne ɗaya tamkar da dubu, duk wani baƙin arne to kai ne shugabansa. Tuba nake, kai ne akan wuyan. Sai ya yi murmushi ya ce, ba na so cikin can ya ɗaga miki hankali, dan yau ba sai gobe ba zan zubar da shi kamar yadda muka zubar da wancan. Wani irin sanyi ne ya mamaye ta sosai, ta yi farin ciki da wannan furucin nasa. Ya ce, ita kuwa uwar garke akwai wani babban al'amari da yake tunkaro ta, shi kaɗai ya ishe ta ba sai an ƙara da wani ba. Ya kece da dariya ya ce, za ta rasa nutsuwa da kwanciyar hankali sai ta dawo tamkar mahaukaciya saboda girman wannan al'amarin. Za ta rasa lokacin kanta ma bare har ta iya jan kafafunta wajen jifarki da mugun nufi. Cike da murna ta miƙe ta bar gurin, ranta fariƙal kamar goro. Wannan karan bata wani shiga tashin hankali da jin labarin wannan auren na Khalil ba, domin ta san ko babu komai ita za ta ci riba a ciki. Ta san muddin matar ta fitar da su Sakina daga gidanta, ita ma za ta yi yanda ta yi ta bar gidan, ko da kuwa za ta yi yawo tsirara ne, domin zama da Khalil ɗinta ita kaɗai ba tare da wata ta yi mata shamaki ba. Tana shiga gida ta tarar da yara duk sun ɓata gidan, bata ko bata kansu ba. Ta ce da babban ɗanta mai suna Aliyu, idan kun ga dama kun gama rashin jin da kuka saba sai ku gyara min ɗaki. Bai ko kalle ta ba bare ta saka ran zai yi mata magana, sai da ta kuma faɗin, kai Ali ba da kai nake ba. Turo baki yayi gaba tare da faɗin, mama baki ga ina wasa ba ne, ki saka Fadil mana. Cike da jin haushi ta ce, to dan ubanka kai na gani ba Fadil ɗin ba. Ƙunƙuni ya fara yi yana faɗin, ni dai ba ubana ba. Sarai ta ji abin da ya faɗa, amma sai ta yi banza da shi ta shige cikin ɗakinta, ta cire kayan jikinta ta watsa ruwa. Kafin ta fito ta kira mamanta a waya, suka sha hira kamar yadda suka saba yi. Sai da ta gama dukkan abin da take yi kafin ta fito ta tarar da Ala inda ta bar shi. Da sauri ta ɗauki wayar caza ta nufe shi, sai da ta yi masa guda huɗu masu kyau kafin ta ce, ban isa na saka ka aiki ka yi min ba ko ƙaniyarka, kai kuma Fadil ka ɗauki tsintsiya ka share ɗaki. Da gudu ya ɗauki tsintsiya ya nufi cikin ɗakin domin yin Sharar. Shi kuwa Ali cikin kunkunin nasa ya ce, "Ni dai wanda ya dake ni Allah ya isa." Wani tukukin bakin ciki ne ya taso mata, ta nufe shi ta fara bugu kamar wadda Allah ya aiko ta. Makwabciyarta ce ta shigo ta ƙwace shi a hannunta tana faɗin, "To kashe shi sai ki huta ko?" Tsaki ta yi ta ce, "Ke ma dai ki ƙyale ni da ɗan banza kawai." Wani kallon sheƙeƙe ta yi mata ta ce, "Ke ce banzar ai, shi ba ɗan banza ba ne, ba za ku taɓa yi wa yaro fata mai kyau ba, sai dai zagi da tsinuwa. Ina dalilin wannan rayuwa?" Sai ta saki hannun Ali kafin ta ce, "Me kai wa mama take dukanka?" Shiru yayi bai ce komai ba, sai cewa ta yi, "Ba a yi wa manya rashin kunya, ka ji ɗan albarka?" Sai ya gyaɗa kai, ta ce, "To maza ka je ka ce da mama ta yi haƙuri." A hankali ya taka gaban Rashida ya ce, "Mama ki yi haƙuri." Sai ta gyaɗa kai. Ya wuce ya ɗauki tsintsiya ya fara share da ta sanya shi. Matar ta ce, "Idan da kin lallaɓa shi tun ɗazu, ai da bai kai sai kin dake shi ba, amma ku ne sai ku riƙa saka yara aiki cikin tsawa, kuma abu kaɗan sai zagi. Wallahi ku guji bakin ku akan 'ya'yanku." Ta juya ta tafi ta bar gidan. Ita ko Rashida ta koma cikin ɗaki inda ta tarar Fadil ya gama sharar, ta yi mofin, ta saka turaren wuta. Maganar makwabciyarta tana makale a cikin ruhinta, tana ga kamar da ƙamshin gaskiya a cikin abin da ta faɗa mata. Tafiya ta yi tafiya, cikin abin da bai gaza shekara ɗaya ba, sai da na yi ɓarin ciki sau uku, wanda kowannen su babu wanda ya haura wata 4. Haka suke lalacewa. A na farko da na biyu sosai na damu na ɗaga hankalina, amma zuwa na uku sai na haƙura na fawwala wa Allah komai, dan na san babu mai yi sai shi. Yau kam ina zaune sai nake jin gabana yana faɗuwa. Addu'o'i na riƙa yi, ban ɗaga hankalina ba, sai ga mijina ya shigo gidan fuskarsa a haɗe, ya sami gefen kujera ya zauna kafin ya ce, "Zulfa." Sai na ɗago kai na zuba masa idanu, wanda mamakin ambatar sunana da yayi ya saka ni shiga ruɗani, sai kuma nake jin kamar babu lafiya. "Da wa kike alaka a bayan idona?" Ita ce tambayar da ya jefo min, wadda a take ta hautsina hanjin cikina. Ina jin lokacin da suka yi haɗin gwiwa wajen yin wani sauti mai ban mamaki. "Da kai nake magana fa." Ya kuma furta kalmar, wanda nisan ban gama fahimtar abin da yake son sanar da ni ba. Na yi ƙwarin gwiwar jawo murmushina na ce, "Da wa kuwa zan yi alaƙa a garin nan bayan ban san kowa ba, ban kuma san komai ba, babu inda nake zuwa ka sani." Saurin dakatar da ni yayi ce, "Baka amsa min tambayar da na yi maka ba. Ka yi tunanin dan bana gari bani da idanu ne ko kuwa dai bani da kunnuwa ne?" Na mujiya na zuba masa wannan karan. Ina ganin yadda lamarin nasa ke son girmama har ya zarta tunanina. "An faɗa min wasu maza suna shigo min gida, kuma ni da kaina na sha jin muryoyin maza manya a cikin wayarka. Ka yi min bayani domin ba zan zauna na zama shashasha ba. Ina can ina faman neman abin da zaka ci, kai kuma kana fakewa da bibiyar maza da sake musu jikinka." Idanuna ne suka rufe jin waɗannan furucin nasa, wanda ko da wasa ban taɓa tsammanin jin wannan daga gare shi ba. "Me kake nufi da wannan magana da kake yi min, babe?" Na tambaya domin ba na son yin saurin yi masa gurguwar fahimta, domin na san ba wata Hausar kirki ce ta ishi bakinsa ba. "Kin gane sarai abin da nake nufi a yi." Na ce, "Babe, ina so ka sani, Allahn da ya halicce ni shine ya saka min tsoronsa a cikin ƙirjina. Shi ya kiyaye min farjina daga aikata zina tun a farkon yarantata, bare kuma yanzu da na girma na mallaki hankalin kaina. Tun a wancan karin na sanar da kai ni ba mazinaciya ba ce, kuma ban yi kama da mai aikata barna ba, saboda ina tsoron wanda ya yi ni. Bari na da kake yi babu kulawa a gidan nan ba shine zai bani damar aikata aikin da Allah ya haramta ba. Idan kana so ka tafi ka yi shekara 50 kafin ka dawo, za ka dawo ka same ni mace mai amana kamar yadda ka bar ni, ba wai mace mai banzatar da kanta ba." Tunda na fara magana ya wani tsare ni da idanu, sai da na kai aya kafin na ja numfashi ya ce, "Na ji dukkan abin da ka faɗa, kuma ka sani ba fa ina zargin ka haka nan ba ne, ina son ka kuma ina kishin ka. Wannan kishin da nake yi maka shine ke tunzura ni a duk lokacin da bana tare da kai, sai na riƙa ganin kamar kana can kana ba wani irin kulawar da kake bani." Cike da jin haushin maganganunsa na ce, "Abin da baka sani ba, musulunci ya yi hani da zargi a cikin rayuwarmu, musamman ma cikin rayuwar aure. Ba zan ce ka raina zargina ba, amma ina so ka sani abin da kake yi san ba abu ne mai kyau ba, kuma ba koyarwar annabin rahama ba ce." Sai yayi ƙasa da kansa ya fara wasa da zoben da ke hannunsa. Na ce, "A kowane lokaci ina fatan faranta ranka, yi maka biyayya gwargwadon iyawata, kulawa da kai kamar yadda Allah ya bani amanarka ƙarƙashin igiyar aure na. Sai dai kash, ka kasance wani bauɗaɗɗen mutum, duk da dai akwai wani ɓangare na sihiri da ke tare da kai a cikin jikinka, wanda kuma ban gushe ba a kullum ina yi maka magani dan ganin Na raba ka da su, sai dai kuma akwai kashi 80 na halayyarka da kake rayuwa da su wanda suke taimaka maka wajen yin abin da ka ga dama. Ban isa na yi maka hukunci ba, sai dai kuma dukkan abin da bawa yake yi Allah yana sama yana kallon sa. Me kake nufi da wannan magana naka, baby? Ya watso min tambayar kamar wanda ke jiran na dasa aya. Kafi ni sanin abin da nake nufi da maganganu na, babe, amma dai kowa ya nagari dan kansa. Cike da jin haushi ya ce, kana zargi na da rashin kyautata maka ko? Baka ganin ƙoƙarin da nake yi a kanka? Sai na girgiza kai na ce, ban isa na ce baka kyautata min ba, haka kuma ba zan ce kana yi ba, amma dai kowa ya iya allansa zai wanke kayansa ya sha hankali kwance. Bai sake cewa komai ba, ya sanya hannu a aljihun wandonsa ya fito da jaka 10 ya miƙa min tare da faɗin, tunda dai na ga sam ba wani girma da kima ne da ni a idonka ba, ga kuɗin kayan miya nan, ni zan tafi. Sai ya miƙe tsaye da niyyar tafiya. Na miƙe ni ma na ce, my babe, Allah ya tsare min kai yayi maka jagora. Allah ya baka ikon fahimtar abin da kake yi na alkhairi domin ka ƙara ƙaimi a kansa, ya kuma baka damar fahimtar inda kake kuskure domin shi ɗin ma ka gyara. Ba ni da wani babban buri a yanzu da ya wuce na ganka akan turba ta gaskiya wadda addini ya tsara ya kuma gindaya. Yana gama saurarar abin da na faɗa ya juya ya bar gidan. Yau kam ko albarkar amin ɗin da ya saba faɗi ma ban samu ba. Zaman dirshan na yi tare da doka tagumi, ina mamakin wannan zargin da ya dasa a kaina a yau, bayan kuma ba halina ba ne. Ni ɗin mai son kiyaye dokokin Ubangiji ce tun a yarinta, bare kuma yanzu da na mallaki hankalin kaina. Ganin dai idan na saka tunanin abin da ya faru da ni a cikin rai, ni ce zan sha wahala ba kowa ba. Sai kawai na tattara na watsar, na nufi banɗaki na ɗauro alwala, na ɗauko alƙur'ani mai girma na fara karanta shi domin ina son rarrashin zuciyata da kuma ruhina. Bayan kwana 2 da tafiyarsa, ina zaune da misalin ƙarfe 3 na rana sai ga kiransa ya shigo wayata. Na ɗaga tare da yin sallama na ce, my babe, kun yi wuyar gani ni kam, ai ina nan babu inda na shiga. Sai na girgiza kai na ce, ai kam dai ni ban ga alama ba. Sai ya ce, to yanzu ba gashi na kira ba? Eh to ka kira, amma kafin ka kira ɗin duk saƙonnin da na ajiye maka akan WhatsApp babu wanda ka sami ikon amsa min, bayan kuma duk ka gansu. Shiru yayi kafin can ya ce, duk na saurara, lokaci ne ban samu don yi maka reply ba. Sai na gyaɗa kai kamar wanda yake gabana na ce, to ai yanzu da Allah ya ba da iko an kira ni ma, Allah ya saka da alkhairi. Bai ce komai ba sai shiru da ya biyo baya. Na ce, ni kam Allah ya sa dai kayi abin da na faɗa maka a cikin voice ɗin. Ban samu na yi ba, amma zan yi nan gaba. Shine abin da ya faɗa min. Gaskiya my babe, ka daina sakaci da ibada da addu'a da askar, ka daina kwanciya barci babu tsarki a jikinka, ko da kuwa alwala ce, domin a wannan kwanakin ina yawan yin mafarki da kai. Shiru yayi bai ce komai ba. Wannan ne kuma ya bawa kunya ta damar hasko min ɗaya daga cikin ire-iren mafarkan da nake yi a kansa. Zaune nake a cikin ɗaki na, sai dai babu wadatuwar haske a cikinsa. Ba zan ce ga abin da nake yi a cikin ɗakin ba, sai dai na ji shigowarsa sai nake tambayarsa daga ina yake. Bai ce da ni komai ba, sai zama da yayi a bakin gado. Ga wata yarinya da ba za ta wuce tsayin Tasnim ɗin Sakina ba, sai kuma Aliyu Rashida. Muna ɗakin tare da su, sai ya kama wasa da al'aurarsa, yaran suna kallo. Na yi saurin saka hannu na kare ba tare da na yi masa magana ba. Na ce da Aliyu ya miƙo min jakata, na ciro masa $10 sai na miƙa masa na ce, ku je ku siyo chocolate. Suka fita da gudu, na mai da duba na gare shi na ce, haba don Allah, wannan ai bai dace ba a gaban yara. Bai ce da ni komai ba. Dan dole na cire hannuna ina zuba masa idanu. Al'aurar tasa ce ta rabu kusan gida biyu, tana gab da cirewa, gashi jini yana zuba ta cikinta. Da mamakin halin da yake ciki, na saka hannu na kama ina ƙara dubawa da kyau. Sai dai yayi saurin ƙwacewa yana wasu muzurai kafin ya ce, idan za ka bani haƙƙina malama ka bani, ba sai ka tsaya kana kallo na ba. Mamaki nake yi ta yadda zai yi ƙoƙarin kasancewa tare da ni bayan kuma duk alamu sun nuna ba shi da lafiya. Sai dai da alama shi bai damu da rashin lafiyar tasa ba, buƙatarsa kaɗai ya sani. Yana ƙoƙarin kasancewa da ni a cikin wannan hali. Na zabura na farka daga mafarkin, gumi yana keto min. Ina mamakin wannan hali da yake ciki, nan take kuma jikina ya tabbatar min da babu lafiya. Muryarsa ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na shiga. To na ji, zan yi duk abin da kika ce. Na kiɗa kai tare da faɗin Allah ya amince. Ya amsa da amin, sai kuma ya ce amarya za ta tare ranar Laraba. Da mamakin auren da ya yi ba tare da ya faɗa min ba na ce, my babe, aure kuma kuka yi? Ya amsa min da eh, har ma an ɗaura kuma za ta tare. Na ji babu daɗi, amma sai ban bari shaiɗan ya yi tasiri a cikin zuciyata ba. Na ce masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya tsare fitina da tashin hankali, ya kuma kawo babban arziki. Ya yi murmushi ya ce, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na ce, a ina za ta zauna? Eh to yanzu dai a Maraɗi za ta zauna. Na yi murmushin ƙarfin hali na ce, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Muka yi sallama, na yi tagumi ina karanta wasiƙar jaki akan auren da tun kafin a yi shi ya addabi rayuwar mafarki na. Yanzu kuma Allah ya yi ikonsa, amaryar ta ƙaraso gida. Washe gari sai na yi wa ƙanina magana akan ina buƙatar fassara wannan mafarkin da na yi na ƙarshe da mijina. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ya feɗe min biri har wutsiya, inda ya sanar da ni fassarar mafarkin da na yi. Khalil yana ɓoye wani ɓangare na sirri ne a cikin rayuwarsa wanda ƙila kin sani, ƙila baki sani ba, wato alaƙarsa mara kyau abin ƙyama ko wani sirrin da yake ɓoye wa mutane. Wannan yarinyar da bata fi sa'ar Tasnim tsawo ba tana wakiltar wata sabuwar jarabawa zuwa gare ki, wato abubuwan da suke kama da haihuwa ko kuwa dai samuwar wani alkhairi, amma a haƙiƙanin su barazana ne ga rayuwar Khalil, ko kuwa dai wannan sirrin da baya so a sani. Aliyu ɗansa yana wakiltar shaida ko laifin da za a fallasa. Wannan yana nuni da cewa bayan shaidar Ubangiji akwai wata shaida da take shaidar abin da yake yi. Wannan wasa da al'aurar tasa da yake yi kuma yadda kika hana shi yana nuni da cewa a zahiri akwai wani shiri ko jarabawa ko asiri da ake yi domin ya jawo ki cikin zunubi ko haɗari, amma kina da ikon kare kanki. Hudar da kika ce ta yanke kuma ta rabe biyu wani gargaɗi ne mai zurfi cewa Khalil yana da haɗari sosai, yana iya jawo mummunan sakamako akan cikin da ke jikinki. Duk da dai mun gani a fili ya lalace sosai. Hankali na ya tashi, na ji na nemi nutsuwa ta na rasa, har sai da ya kuma furta, "Sayyada, kina ji na ko?" Na yi saurin gyaɗa kai ina ƙoƙarin mayar da hawayen da ya taru a cikin idanuna domin gudun kar ya fahimci halin da nake ciki. Na ce, ina sauraron ka Sayyadi. Sai ya ci gaba da faɗin, sai kuma inda yake neman haƙƙinsa. Na yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, ka bari ya isa haka, domin ba zan so jin ci gaban wannan lamarin mai wuyar misali ba. Amma Sayyada, kar ki ce min baki san yana neman mata ba. Na girgiza kaina na ce, na san yana yi, kuma ina iyakacin ƙoƙarina wajen ganin ya daina. Amma abin da ya fi bani mamaki a cikin wannan lamarin, yanda aka yi amfani da shi wajen lalata min cikina. Ki yi haƙuri to, komai zai wuce insha Allah. Kuma aike shaida ce, ba wai ya sani ba ne, duk a cikin sharrin matarsa ne wannan lamarin ke faruwa. Sai na kiɗa kai na ce, to amma yanzu ya yi wani auren, babu wanda ya san da me wannan za ta zo. Sai dai iya abin da zan sanar da ke shine ki ƙara ƙaimi wajen yin addu'a, ki rage yi wa jama'a hidima da yi musu aiki don Allah, ki nutsu ki kula da kanki, ki tsaya a kanki, ki bawa kanki kulawar da za ta zame miki makamin yakar dukkan wani mugun mutum da yardar Allah. Na yi murmushi na ce, insha Allah za a yi yanda kace ya Sayyadi. Muka yi sallama, na yi tagumi ina karanta wasiƙar jakin da na saba, wadda ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin karatun, domin wani lokacin hankali baya iya ɗaukar abin da nake karantawa a cikin kwanyata. Tun daga sanarwar da mijina ya min ya ƙara aure, amarya za ta tare, ban kuma saka shi a idanuna ba, sai da aka shafe tsawon wata ɗaya cir cikakke bai waiwayo ni ba. San baya ɗaga kirana ko voice note da WhatsApp call, gaba ɗaya ya daina. Tun ina yin ƙorafin rashin jinsa har na zo na ɗauki dangana na saka wa zuciyata, domin na san saka wannan tunanin ma a banza babu riba. Haka ranar wata Laraba a cikin wata ɗaya da kwana 3 da tarewar amaryarsa, ina zaune da misalin ƙarfe 3 na rana, sai ga kiransa. Da murna na ɗaga ina faɗin, ango ka sha ƙamshi. Sai cewa yayi, baby baka yi fushi da ni ba? Na yi saurin faɗin, wa ka taɓa ganin ya yi fushi da mai martaba? Ai babu wannan zancen takawa, ku ai masu sarauta ne, a yi muku laifi ku ba da haƙuri, ku yi kuma a ba da haƙuri. Sai ya yi murmushi ya ce, wannan daɗin bakin naka ke saka a kullum nake ƙara so da ƙaunarka. Na ce, ai kam na gode sosai da wannan soyayya, ina fatan ta ci gaba da wanzuwa a cikin zuciyar mu har aljanna. Bai ce komai ba, na ci gaba da faɗin, ina ƙanwatawa, fatan dai kuna cikin lafiya. Muna lafiya ƙalau, kaifa? Na amsa da ni ma lafiya ƙalau nake, sai dai ba ni da shinkafa ta ƙare, kuma sauran kayan miya duk babu. Sai cewa yayi, shikenan zan aiko da su gaba ɗaya. Duk wani haushinsa da nake ji sai na ji ya tafi. Na ce, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi. Sai cewa yayi, me kuma kake buƙata? Shiru na yi ina nazari kafin na ce, duk wani jin daɗin duniya ko wani kayan masarufi da za a ajiye min a banza yake, muddin dai idanuna ba su yi tozali da kai ba. Ba ni da wani buri da ya wuce na saka ka a cikin ƙwayar idanuna ko don na samu na ƙara ƙarfin ganina. Da sauri ya ce, ya isa, zan zo. Wani sanyi na ji ya ƙara rufe ni, sai nake jin kamar ma a kunna min kiɗa na yi ta taka rawa, haka nake ji. Sai cewa na yi, Allah ya kawo min kai lafiya, ranka ya daɗe. Bai kai ga yin magana ba sai na ji muryar.
Amarya tana faɗin, "Wannan waya ta ɗauki lokaci, don Allah a yi haƙuri haka nan a zo a kula da ni." Kishi ne na ji ya rufe min idanu a lokacin da na ji yana faɗin, "Ina zuwa yanzu." Sai ce min yayi, "Kana ji ko baby?" Na ce, "Na'am." "Za mu yi waya zuwa anjima." Haushinsa na ji a daidai wannan lokacin, sai nake jin kamar na saka hannu na shaƙo wuyansa. Ban bari ya katse kiran ba, na yanke tare da ajiye wayar a gefe ina sauke ajiyar zuciya. Ina nan a zaune har yamma ta yi, sai na miƙe na nufi sto domin ganin abin da ya yi min saura a gidan. Dan a wannan kwanakin da ya ɗauka a gidan amaryarsa bai waiwaye ni ba, tuntuni kayan abinci na ya ƙare, amma kasancewar babu yanda zan yi na same shi a waya, bare kuma na faɗa masa damuwata, a dole na yi haƙuri na riƙa yin cefane da kuɗin da suke hannuna. Sauƙin ta ɗaya ma, a kwanakin da suka wuce na rinƙa yin wasu 'yan ƙananan ayyuka ga mutane suna biya na kuɗin aiki na, da shi na yi amfani wajen riƙe kaina a garin da babu dangin iya bare kuma na baba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.